Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi bayani tun a farkon wannan bidiyo, abinda za mu koyar a yau a daidai wannan lokaci shine yadda za ka yi tracking ko kuma ka bibiyi lambar wani wanda yake makusancinka, ta yadda za ka iya sanin komai da komai da yake ya shafi wayarsa. Ba wai ana magana ne kan cewa ka san yanayin kiran ko kuma wanda yake kiransa ko kuma yake tura mai da SMS ba. Ko ma me da kake da buƙata ka sani game da wayar shi, kai hatta na screenshot ko kuma screen recording na wayan shi zaka iya recording ba tare da ya sani ko kuma ba tare da ya san cewa kana yin recording ko kuma ba tare da wayar tana hannunka ba. Kawai abin da zaka yi shine ka amfani da simple tweak ɗin nan da zaka saka a wayarsa. Idan ka yi shi kenan, in ka bashi wayar, duk tsawon lokacin da za ta ɗauka za ka yi amfani da daman da kake da ita, kai kuma za ka san duk halin da ake ciki. Wannan yana da matuƙar amfani, musamman wurin la'akari da wasu zaka ga cewa suna da buƙatar su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, ko wani yana buƙata ya bibiyi mai budurwarsa ko kuma wani abu makamancin haka yake. Don haka muka ga cewa ya dace mu yi bidiyo na musamman ga mabiya wannan channel ɗin, saboda matuƙar amfanin da wannan al'amari ko kuma wannan abu yake da shi. Abin da za ka yi a karan farko shine za ka zo ka shiga wani website wanda za ka zo ka danna www.mobile/tracker/free.com. Then idan ka shiga, gashi nan kamar yadda kuke gani yana buɗewa. Then idan ya buɗe, then gashi nan ya buɗe. Wannan shine fuskan website ɗin kamar yadda kuke gani. Then idan ya buɗe, ya gama buɗewa, sai ka zo nan gurin ka danna install application ɗin nan mai koren nan, gashi nan. Dan ka danna install application, gashi nan install application yana buɗewa. Kamar yadda na faɗa, wannan tweak ɗin yana da matuƙar kwanta complicating, don haka ya kamata a ce mai sauraro ko kuma mai kallon mu ya yi matuƙar ƙoƙari wurin ganin cewa ya mai da hankali ƙwarai da gaske. Dan daga nan sai ka shiga download mobile tracker free ɗin nan, sai ka danna shi. So gashi nan shi ma yana buɗewa, gashi nan zai buɗe cikin yarda Allah. So idan ya buɗe, sai ka sauko nan ƙasa. Tunda dai baka da account a karan farko, zo kai creating account, gashi nan. So ka zo gun register, so sai ka zo ka sa email ɗin da kake so ka creating account da shi. So therefore email ɗin da kake da buƙata ka creating account da shi a nan gurin shine email ɗin da zaka sa yanzu. So yanzu email ɗin shine zaka tafa shi a wannan box ɗin. For instance, yanzu da wannan email ɗin za mu yi amfani wurin creating account ɗinmu. Amina Restaurant, Amina Restaurant, Amina Restaurant ko then 715 for instance shine email ɗin da za mu yi amfani da shi @gmail.com. Wannan shine email ɗin da za mu yi amfani da shi wurin creating account, Amina Restaurant 715@gmail.com. Then sai ka zo ka sa password ɗinka, gashi nan kamar yadda yake. Yanzu muna sa password ne. Sai ka zo ka ce create account, sai ka zo ka ce create account bayan ka yarda da terms and condition ɗin ga. Then gashi nan yana ya sa mana account creation. Yanzu yana buɗe account ɗin kenan. So therefore shi kenan ya creating account. Yanzu abin da za ka yi shine, gashi nan ya creating ma account, sai ka zo ka danna wannan download application ɗin nan na ƙasa. Gashi nan yana buɗewa, download application, gashi nan. In ka danna shi, gashi nan yana tafiya yana buɗewa. Then sai ka zo ka taɓa nan, shi ma kai agreeing da shi, ka taɓa nan gurin. Then ga wasu nambobi nan sun baka ƙwara biyar, sai ka shigar da su cikin box ɗin nan, which is 91483. So shi kenan ka gama. Idan ka gama, sai ka zo ka danna wannan download mobile tracker ɗin nan na ƙasa. Gashi nan yana buɗewa. Then duk wannan, so yanzu ya tambaye ka cewa ya lodo ainihin application ɗin da za ka yi installing akan wayan. So gashi nan yana nuna ma cewa yana lodo shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana tafiya, yana tafiya. So gashi nan ya gama. Da ya gama, yanzu ya ce ma "Will you open?" Dan sai ka danna open. Yanzu gashi nan ka danna open. So gashi nan yana installing a karon farko, sai ka sa install. To idan install ya gama, sai ka danna open. So idan ka danna open, sai.
Sai ka zo ka danna download mobile tracker free ɗin nan. The download of the mobile tracker is finished. So yanzu yana faɗa ma kai installing ɗin shi. So ka taɓa install, gashi nan yana installing. Then sai ka taɓa wannan install ɗin, gashi nan yana ɗora shi akan wayar kenan. So gashi nan yana installing. So alhamdulillah ya gama installing. Yanzu sai ka danna open, sai ka accepting da duk wannan terms and condition ɗin da suka kawo. Then sai ka zo, gashi nan ya ce "Welcome to the mobile tracker free app." Then sai ka, tunda already muna da account, sai ka danna na wannan kenan, @gmail.com, Then sai ka zo ka sa password, sai ka sa done. Gashi nan yana log in. So yanzu zai za ka buɗe Phone Master Services nan, dole za ka buɗe shi kafin ya barka ka ci gaba. Then idan kana buƙatar higher construct, idan kuma mai ne, then shi kenan ka gama da wannan. Sai ka dawo yanzu nan, idan ka yo bakin yana so yanzu zai tambaye ka idan watakila akwai wani suna na musamman da kake so ka sa wannan wayar, ta yadda idan ka je za ka yi tracking ita za ka riƙa gani. Then kun ga yanzu ya sa sunanta ainihi Tecno KA7 ce. To sai misali ka ɗauka kamar ƙaninka ne, ko kuma mu ɗauka ɗan uwanka ne kake tracking wayarsa misali, ko kuma kake hacking ɗinta yanzu. Dan ka sa brother a matsayin sunan da zai riƙa fitan ma. Wannan normal ka bar shi a haka inda yake. Then sai ka zo ka enabling duk abubuwan da kake so ka riƙa gani ne nan. So idan ka yi activating komai da komai da kake so ka yi activating, so therefore shi kenan, duk abin da za ka yi shi kenan, ka yi ka gama. So sai ka zo ka yi saving, activate. So shi kenan, yanzu activate the, to gashi nan activate this device admin app. Idan kana taba wannan, to shikenan ka riga ka gama komai. So therefore za ka zo ka taba shi yanda yake haka. So gashi nan ya ce ma yana so ya accessing abubuwa, don ka ce mai eh. Then shikenan, gashi nan yana faɗa mai accessing abu kaza da abu kaza da abu kaza, duk abubuwan da ka ce mai kana so ka riga gani a wani guri na wannan wayar. So gashi nan ya ce "Log in here www to track the phone. The application icon is hiding. Call *1234 if you wish to open it." Maganan da yake yi application ɗin shine idan ka gama saita shi yanzu, da zarar na taɓa wannan OK ɗin, application ɗin zai ɓata, kuma ba za ka gan shi a icons ba har sai idan sun ka dialing ɗin wannan number da suka baka, sannan za ka iya ganin wani abu game da shi.
Sannan yadda.